ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، إن musulmi, السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan sati domin ci gaba da karatu a cikin wannan hili namu mai suna bishara ga 'yan uwa mumunai, wanda a yau bi iznillahi tabaraka ta'ala zai zamanto za mu yi cika makin hadisin da muka fara a satin da ya gabata, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai wasiya da yin abubuwa guda biyar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa man ya'khudhu anni hazihi kalimat fa ya'mal bihinna aw yu'allimu man ya'mal bihin. Wa zai karɓi wannan kalmomi daga wurina ya aiki da su ko kuma ya sanar da wanda zai aiki da su. Abu Huraira ya ce sai na ce da shi ya Rasulullah, fa qultu ana ya Rasulullah, fa akhadha bi yadi fa adda khamsan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna, inji Abu Huraira, ya lissafa mini abubuwa guda biyar. Na farko Annabi ya ce da shi ittaqil maharima takun a'badan nas, warda bima qasama Allahu laka takun aghnan nas. Wa'annan guda biyu duk mun yi bayani akan su, sai abubuwa guda uku da suka rage. Na uku shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tuhibba lin nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Ka so wa mutane abin da kake so ma kanka sai ka zamanto musulmi na gari. Abin da ake nufi da so ma mutane abin da kake so ma kanka, bi ma'ana ka mu'amalance su mu'amalar da kake so a yi wa kanka. In baka so a cuce ka to kada ka cuci kowa. Kana son alheri ya same ka to kai ƙoƙarin su ma mutane ka sada alheri zuwa gare su. Idan ya zamanto a rayuwa kana buƙata a kare ma mutuncinka, kar wani ya keta ma alfarma, kada ya zamanto an wulaƙanta ka, to kai ƙoƙarin kai ma ka kiyaye irin wannan abu. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya daga cikin ku ba zai samu cikakken imani ba har sai ya so wa dan uwan shi musulmi abin da shi ma yake so wa kanshi. Ashe idan ya zamanto kana buƙatar ka zamanto musulmi na gari, to sai kai ƙoƙarin so wa mutane abin da kake so wa kanka. Kana kasuwa, baka so a cuce ka lokacin da ka je saya, baka so kuma a cuce ka lokacin da ka ɗora ma ɗan dako ko kuma motar da za ta ɗauko ko jirgin ruwan da zai kawo maka daga ƙasashen da ka siyo kaya zuwa garinka. Baka so a cuce ka, kai ma idan ka zo saidawa kada ka cuci kowa. Amma akwai wanda zaka ga shi zai iya ƙoƙarinsa wurin lokacin da zai saya ya ga cewa ya cika haƙƙinsa, amma lokacin da ya zo mutane za su saya sai ƙoƙarin ka ga cewa sai ya cuce su. Alhali Allah yana cewa wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Sai Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'usun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Bala'i da musiba ta tabbata ga mutanen da suke tauye mudu ko ma'auni ko sikeli. Su wane ne wannan almutaffifun? Sai Allah maɗaukakin sarki yake bayani akan cewa su ne mutanen da izaktalu ala nasi yastawfun, idan suka zo za su saya a wurin mutane sai sun cika, ba sa yarda a cuce su, za su ga sun bi haƙoƙinsu ga baki ɗaya. Wannan kuma kaka yi tsammanin wai sai kasuwanci kawai. Idan har ya zamanto a matsayinka na ma'aikacin gwamnati kana iya ƙoƙari in wata ya mutu a baka kuɗinka ga baki ɗaya, to kar ya zamanto kai ma kar ya zamanto an samu tawaya daga ɓangarenka. Su wannan mutanen wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, idan za su auna wa mutane da sikeli ko da mizani ko tiya, ko kuma a'a suka zo za su yi aikin da aka ba su kwantara ce, za su gina gine-gine ko gada ko rijiya ko wani makamancin haka, aiki dai gwamnati ta ba su ake buƙata su yi, zaka suna ƙoƙarin su cuci gwamnati. Alhali idan su suka zo za su amshi haƙƙinsu sai sun amshi haƙƙinsu gabaki ɗaya. Wanda wannan ko shakka babu zalunci ne. Idan har zai zamanto za ka iya tauye haƙƙin wani, baka zamanto musulmin kirki ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wani hadisi yake cewa almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin kirki shine mutumin da musulmai suka tsira daga sharrin bakinsa, sannan kuma suka tsira daga sharrin hannunsa. Baya musu ƙarya, baya musu ƙazafi, baya zagin su, baya cin mutuncin su, sannan da hannun shi baya dukan su.
Da hannun shi baya ɗaukan dukiyarsu, baya sata, baya cuta, sawa'an sata ta mutum ya kama katanga ya shiga gidan mutane ko ya karya shago ko ma'aikata ko wani abu, ko kuma sata wadda ake yi da bik, mutum ya sanya alƙalami ya cike takarda abin da babu shi ya ɗauka. Wani ma za ka ga haɗa baki za a yi tsakankanin ɗan kasuwa da kuma shi ma'aikaci, alhali a saci kayan gwamnati. Alhali wannan amana ce, sai Allah ya tambaye ka a gobe kiyama. An kawo ka gwamnati ta aje ka, tana baka salary, tana baka komai domin ya zamanto mi, domin ka zamanto ka kula da haƙoƙinta bayan ta kula da naka, amma da kai za a haɗa baki a cuce ta. Wannan ko shakka babu sai Allah ya tambaye ka a gobe kiyama. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yawo a cikin kasuwa, sai isko wani mutum yana sayar da abinci, kayan wannan ya kawo abin da ya shafi alkama. Ashe an yi ruwa ya jike alkaman nan, sai ya sanya jiƙaƙƙar a ƙasa, sai ya ɗora busassa a sama. Idan ka zo za ka saya, sai ya sanya tiyar ƙasa, sai ya ciko da wannan ɗanyen, sai ya zuba maka a cikin buhunka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya sanya yatsotsin shi a cikin wannan tarin abinci, sai ga hannun Annabi ya fito a jike ɗanye. Sai Annabi ya ce, ma haza ya sahibat ta'am, wannan ko menene ya kai mai sayar da abinci? Sai ya ce, asabatu sama ya rasulullah, ruwan sama ne aka yi ya bata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ruwan aka yi sama aka yi ya bata shi, me zai hana ka huddo shi sama mutane su gan shi in za su saya a cikin irin halin da yake cikin saya, in ba za su saya ba kuma su bari. Sai Annabi ya ce, man ghashana falaysa minna, duk mutumin da ya cuce mu, ya muna algushi, ya muna magudi, magudi kowane iri, a cikin kasuwa ne, a cikin karantarwa ce, a cikin noma, a cikin kiwo, a cikin menene, ko magudi na siyasa, magudi na zaɓe, dukkanin shi baki ɗaya haramun ne. Man ghashana falaysa minna, duk wanda ya cuce mu baya tare da mu. Da haka yan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki ya yi rayuwa ta zamanto mutum yana da haƙoƙi da za a bashi, sannan kuma yana da haƙoƙi da ya kamata shi ma ba mutane. Shi yasa Annabi ya ce, wa tuhibbu linnas ma tuhibbu li nafsika takun muslima. Ka so mutane abin da kake so kanka, sai ka zamanto mutumin kirki, ba na musulmin kirki a wurin Allah madaukakin sarki. Na huɗu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ahsin li jarika takun mu'mina, ka kyautata wa makwabcinka sai ka zamanto mumuni. Kyautatawa ake buƙata ka yi wa makwabcinka sai ka zamanto mumuni, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wajibi ne mu kula da haƙƙin makwabta, kamar yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa mala'ika Jibril bai gushe ba yana mini wasiya game da makwabci har sai da na tsammani wata rana zai zo min da doka cewa makwabci idan ya mutu to makwabcin shi ya gaje shi, zai ci gadon shi. Amma a yau akwai wanda zaka ga ba su damu da haƙƙin makwabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ingantacce yake cewa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Duk mutumin da ya imani da Allah da ranar tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya girmama makwabcin shi. Makwabci wajibi ne. Shi yasa masu hikima suke cewa wai aljaru qabla dar. Ka binciki su wane ne makwabtanka. Gidan haya kake nema? Eh. To sai ka zo ka samu anguwa kaza akwai gida, to sai kai ƙoƙari ka bincika su wane ne wa'annan makwabtan naka kafin kai ƙoƙarin ka zauna. Bisa ka'ida aljaru qabla dar, makwabci kafin gida. Saboda idan ya zamanto kana da mugun makwabci, ba mamaki ya cutar da kai, ƴaƴanka su tasirantu daga ɗabi'ar shi. Idan ya zamanto a'a rayuwa ta kama dole haka sai an zauna wuri ɗaya, to kai ƙoƙarin kaga cewa duk wanda zaka zauna da shi, sawa'an mutumin kirki ne ko kuma a'a ba mutumin kirki ba ne, ka zamanto kai kana ƙoƙarin ba da haƙƙi, ko da ko zai cutar da kai. Wani zai ce makwabci na na cutar da ni, makwabci na ai baya mutunta ni, baya wane ne, baya kaza, baya kaza. Idan shi baya yi, kai ka zamanto kana yi. Don wani ya lalace, bai kamata kai ma ka lalace ba. Ba ka'ida ba ce a taru a lalace ga baki ɗaya, yan uwa musulmi. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake tambaya sahabbansa cewa me za ku faɗa game da zina? Suka ce zina haramun ne, Allah ya haramta, manzansa ya haramta, haramun ne har ya zuwa ran tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi zina a gidaje guda 10, bi ma'ana ya yi zina da wasu mata guda 10, ya fi mai sauƙi a wurin Allah fiye da a ce ya yi zina da matan makwabcin shi so ɗaya. Zina guda 10 a waje. Dubi irin laifin zina, ba wai aikata aiki na zina ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jikinka ya taba matar da ba taka ba, ba muharramaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauki ƙarfe a rinka caccakawa akan kafi masu sauƙi a wurin Allah fiye da ka taba jikin matar da ba matarka ba. Da haka yan uwa musulmi mu sani cewa makwabci yana da haƙƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake tambaye su, me za ku faɗa gami da sata? Suka ce ya Rasulullah, sata haramun ce.
Allah ya haramta sata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta sata, sata haramun ce har ya zuwa tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya yi sata a gidaje guda 10 ya fi mai sauƙi fiye da a ce ya yi sata a gidan makwabcin shi sau ɗaya. Ku dubi girman wannan abun, yan uwa musulmi. Amma a yau akwai wanda zaka ga da katangar gidan shi za ta faɗi, ko da katangar da take tsakankanin shi da makwabcin shi idan ta faɗi, to wannan lokaci lokacin da ya zo tada ta sai ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya ɗan shigo cikin gidan makwabcin shi. Shi ɗan ne kawai ya riya wa mutane irin wannan abu. Duk shigowar da zai bata kai ya shigo gidan mutum metar 1 ba, amma sai kaga yana ganin cewa ya dai ɗan ƙara shigowa in gidan ya ƙara faɗi. Dan uwa, idan ya ƙara faɗi zai faɗa rayuwarka ne. Wata rana dai gidan yana nan kamar yadda yake, kai kuma mala'ika zai zo ya zare ranka a maida ka zuwa wurin Ubangiji sakamakon wannan laifi da kai yana nan. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa duk mutumin da ya saci ƙasa, ƙasa ko da yaya take, ko da gwalgwadon shibir ne, ɗani ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya sata a gobe kiyama sai an nisanta wannan, bi ma'ana an sa yayi ƙasa zuwa har ƙasa ta bakwai, a ɗauko a laulaya wa mutum a wuyan shi a gobe kiyama, kuma dole ya tsaya da shi. Ashe yan uwa, me ya kamata a matsayin mu na musulmi mu yi? Mu tsoraci Allah maɗaukakin sarki, mu sani ko yaya rayuwa take, dole ne mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki ya kafa mana dokoki. In kana ganin cewa kai talaka ne, dole bari in dan yi cuta in yi kaza, in ka kai Allah ya san haka ya dace ya barka, shi yasa ya barka haka. Makwabci abin kulawa ne, ya zama wajibi ka rinka bincikawa halin da makwabtanka suke ciki, suna cikin halin yaya suke. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya rantse so uku, ya ce wallahi la yu'minu bi, wallahi la yu'minu bi, wallahi la yu'minu bi. Na rantse da Allah bai imani da ni ba, na rantse da Allah bai imani da ni ba. Har so uku annabi ya kore imani gami da mutumin da gami da imani da manzon Allah, gami da mutumin da yake. Suka ce wai wannan ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da yake zai iya kwana cikin shi a cike kuma yana da sauran abinci, makwabcin shi kuma ya kwana da yunwa alhali ya sani ka ci abinci har ka samu saura yana nan a aje, kuma makwabcinka ya kwana da yunwa kuma kana sani 'ya'yan shi suna kuka kukan yunwa, matar shi ba lafiya, 'ya'yan shi ba lafiya, kana dama ka taimaka baka taimaka ba, kaka ce kuɗi na ne. Wanda ya baka kuɗin shine Allah, shine ya ce ka taimaka musu. Allah ne ya tsara doka ce ta Ubangiji ga yanda ake ciki. Amma akwai wanda ya sani yaron wani an koro shi daga makaranta saboda ba a biya ba, wannan na makwabcinka ne, matar wani ba ta da lafiya, kana damar da zaka taimaka a kai ta asibiti, a'a an rubuto mata ordonance, babu kuɗin sayan magani, an rasa ya za a yi, kana ji ka sani kana da labari, amma kai kunnen uwa wasu ka nuna kai baka sani ba, ka ki ka taimaka, aka yi magana ka ce kuɗi na ne. Dan uwa, waye baka su? Shine Allah. Yana da damar ya ƙwace wata rana ya miƙa ma wani, da zai ƙwace Allah maɗaukakin sarki ya jarrabe ka, ya zamanto yau kai ne mabukaci, ba buƙata ake a wurinka ba, ko shakka babu sai ka zama abin tausayi. A matsayinka na ɗan kasuwa, a matsayinka na manomi, a matsayinka na makiyayi, a matsayinka na ma'aikaci da Allah maɗaukakin sarki baka dama, nawa za ka isko mutum cewa idan ai zamanto hukuma ta kafa doka wadda ta shafe su, su 'yan kasuwa, kaji suna ta surutu suna ta kuka, an kawo mana wanda yake custom ko duwan wanda yake tsangwama mana, empo ɓangaren abin da ya shafi haraji sun dame mu, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ashe kai kana buƙatar sauƙi a kasuwarka, kana buƙatar su duwan ko su custom su taimaka maka su yi ma da sauƙi, masu amsa haraji abin da ya shafi empo ne ko ɓangaren meri ko wani makamancin haka, kana so su masu sauƙaƙa maka. Dan uwa, kai me zai hana ka sauƙaƙa masu? Ashe idan har ya zamanto muna so mu samu sauƙi a rayuwar mu, to mu yi ƙoƙarin mu sauƙa. Duk lokacin da ya zamanto kana dama ka taimaka, to kai ƙoƙarin ka taimaka, ka gode wa Allah da yake a wurinka ake nema, ba kai kake nema ba. Na biyar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wala tuksiru dahika fa inna kasratu dahik tumitul qalb. Kada ka yawaita dariya, domin yawaita dariya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kashe zuciya. Zuciya ita ce gaba mafi alheri, ita ce gaba mafi muhimmanci a jikin ɗan adam. Shi yasa dan uwa musulmi, wajibi ne duk abin da aka ce yana gyara zuciya, yakan sa zuciya ta yi kyau, ta zama rayayya, to ya zama wajibi ne mu yi. Hatta a gobe kiyama ba wanda zai tsira sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya. Allah ya ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Ba ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su amfani kowa komai ba sai wanda ya je wa Allah da zuciya lafiyayya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi, in ji Allah madaukakin sarki. Annabi yake faɗa a cikin wani hadisi, Yake cewa ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a jikin dan adam akwai wata zuciya, akwai wata tsoka guda ɗaya. Idan ta gyaru dukkanin jiki sun gyaru, idan ta lalace dukkanin jiki ya lalace. Sai annabi ya ce ala, ku saurara, wa hiya al qalb, ita ce zuciya. Zuciya tana rayuwa ta zamanto ingantacciya da bin Allah madaukakin sarki da nisantar abin da Allah madaukakin sarki hana. Bin Ubangiji Allah madaukakin sarki shi ke sawa zuciya ta zamanto mai rai, mai lafiya. Dan jiki ya zama mai kyau, idan zuciya ba ta da kyau an yi a banza. Shi ya sa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana a cikin wannan hadisi cewa kada mutum ya yawaita dariya. Ba dariya aka hana ba, bai ce wala tadhak ba, sai ce wala tuksiru dahik. Dan haka yawan mulmushi shi ake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Mutum ya zamanto mai yawan mulmushi. Kada ka zamanto a ce a wane ai ba dama ne ba, mutane kowa yana jin tsoron shi ko wani, ba haka ake son musulmi ya zama ba, haka manzon Allah yake ba. Mutum ne mai saukin hali, mutum ne wanda duk lokacin da zaka haɗu da shi yana cikin farin ciki, yana cikin mulmushi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mu ma mu zamanto haka. Ɗabi'u ne na gari wanda ya kamata a ce mu siffantu da su, ƴan uwan mu su so mu kafin wani ma daban ya yi sha'awar addinin mu ya shiga tare da mu. Ana ya kamata mu tsaya ƴan uwa musulmi, sai sati na gaba idan Allah madaukakin sarki ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Ya Allah, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta komin ɗacinta, ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, ka shirye da mu da shugabannin mu, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.